Mulki, al'amari zai canza. Kuma haka ne, sau da yawa za ka ga mutane suna tsammanin ai wannan shugaba idan ya kau, ai shikenan mu wahala ta ƙare. Kuma ba haka ba ne. Mulki musiba ne. Wanda kake tsammanin zai yi gaskiya, idan ya hau mulki sai ya lalace, saboda yana bugarwa kamar giya. Mutum da hankalinsa in ya karɓi mulki sai ka gan shi kamar ya zama taɓaɓɓe. Saboda me? Saboda mashawarta miyagu. Shedan babu inda ya makale irin fadan mulki. Shi shedan, saboda ya san idan ya samu iko a kan shugaba, talakawa kuma shirme ne. Saboda ai idan aka ce shugaba ya lalace, magana ta ƙare. Amma don talaka ya lalace, wannan ba zai sa unguwansu ma a lalace kawai ba. Amma idan shugaba ya lalace, ƙasar gaba ɗaya ta lalace. Don haka yasa babu inda shaidan yake so kamar fadar mulki. To a manyan malamai irin su al-Imamu Abu Hanifa sai suke ganin yanzu tunda an samu canjin mulki, lalle muna fatan malamai za su samu sauƙi ta wajen gudanar da al'amari na mulki. Wa hatal abbasiyuna, to sai mutanen dama labarin ya bi duniya ko ina an ji, saboda idan aka ce an daki malami, akwai a yanzu ne zaka ga nan da nan magana ta yaɗu a.